Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babbar kotun tarayya da ke Kano ta dakatar da gwamnatin jihar Kano akan yunkurin rushe gine-ginen da ke 'yan tobura na kasuwar Kantin Kwari. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar tada ƙura, duba da yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya bi ya make waɗannan gidaje da irin makɗin nan wanda ake nunawa da cewa za a rushe waje, wanda mutane daga lokacin hankalinsu suka tashi. Sai dai kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana wa duniya cewa ba komai ne yasa yake ƙoƙarin daƙile waɗannan gine-gine ba da kuma rushe su ɗin, sai dai domin yin ginin su da aka yi a ba bisa ka'ida ba, wanda kuma ya bayyana wa duniya cewa hakika idan dai har aka rushe fato, lalle babu shakka jihar Kano za ta samu fili, haka zalika za a samu wajaje kuma wanda mutane aka ƙwace masu dukkaninsu za a dawo masu da su. Bai kamata ba a ce gwamnati za ta riƙa almundahana akan abubuwan da take yi. Wannan bayyana hakan ya sa mutane suna ganin cewa kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kalubalantar tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma hakan ya fara bayyana a yanzu haka, duba da yanayin yadda mutanen suke ganin cewa dukkanin wani abu da za a rushe a wannan jiha ta Kano ana ganin cewa dukkanin aikin Ganduje ne, wanda ba a taɓa rushe wani abu idan ba wanda Gandujin ya ba. Har mutane suke ganin cewa ai akwai gaba ne mai ƙarfi tsakanin Abba Gida Gida ɗin da kuma shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, duba da yanayin yadda ake rushe kayayyakin abin da Gandujin ya a cikin jihar ta Kano. Sai dai daga magoya bayan ɓangaren Abba Kabir Yusuf ɗin suna faɗin cewa idan dai har da sun san ma ba za a yi rusau ɗin nan ba, to hakika da ba su ɓata ƙuri'ar su wajen zaɓen Abba Kabir Yusuf ɗin ba, duba da yanayin yadda suka yi bayyana wa duniya akan cewa dukkanin wani waje da ake rushewa hakika yayi daidai a rushe shi, musamman yadda aka hango gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, a lokacin gwamnatinsa, ta yadda masallatai bai ɗaga wa kafa ba da kuma makarantu, ko ina ya bi ya sisiya, kuma an ba an bi su da gine-gine. Idan ma an ce bera da sata, to lalle babu shakka ita ma daddawa tana da nata warin. Su ma masu siyan sun jaza wa kansu, tunda dai sun san kayan gwamnati ai ba kayan gidansu ba ne da za su je su ɗau kuɗi suna saya. Wannan al'amari dai an rasa gane wane ne mai gaskiya, duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin yake kawo hujjojinsa akan inda yake rushewa ɗin. Mutane suke cewa hujjojin nasa ba waɗansu gamsassu ba ne da za su sa zuciyoyin mutane su ji sun ji sanji waɗanda aka yi wannan barna da ta'asa, duba da yanayin yadda ake ganin in an masu ba biyansu ake akan abin da aka masu ba. Wannan maganganu dai mutane ne masu goyon baya suke tsatsinka su a tsakaninsu. Sai dai daga ɓangaren manyan masu ma suna kalubalantar wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗansu kuma suna goyon bayan abin da yake faruwa a dangane da rushe-rushen da ake yi, da cewa ai ba laifi ba ne domin an rama wa kura aniyarta akan abin da tsohuwar gwamnatin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Gandujan ta aikata a wannan jiha ta Kano yayin mulkin nata. A don haka tunda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi wannan mulki, dole ne abin da yake so idan dai har da abu ne wanda zai kawo wa talakawa ci gaba a wannan jiha ta Kano. Sai dai kuma lalle babu shakka abin da Injiniya Abdullahi Umar Gandujan yake yi, to lalle fa babu shakka abu ne wanda ya yi ba daidai ba. Yanzu kuma abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi shine abin da ya zama daidai a yanayin yadda masu hasashe da kuma tunani suke hasashensu na cewa martabar Kano za a dawo da ita, duba da yanayin yadda aka mai da Kano babu wajen shan iska ko ƙwaya ɗaya, da hanyoyi da masallatai da makarantu duk an ba an gine. Don haka dole ne ya ci gaba da yin wannan abu da yake yi. Ko da kotu ake cewa ta dakatar da shi a dangane da rushe wannan waje na 'yan tebura da ke kasuwar Kantin Kwari, Abba Kabir Yusuf ba lalle ne ya dakata ba, duba da yanayin yadda ake ganin yanzu Abba Kabir Yusuf din shine doka da oda. Duk wata doka da ake hange da kuma wata oda da ake hange, dole Abba Kabir Yusuf din shine nan wanda yake a kan gaba. To masu mu ne yau da kullun, shi menene abin da za ku ce a dangane da faruwar wannan lamari na ganin cewa ana rushe-rushe a wajaje daban-daban, kuma ake hangen an dakatar da Abban akan rushe wasu wajajen masu muhimmanci daga ɓangaroruwa da dama?